Aboki, kaga aboki, aboki, kaga aboki. Aboki na ƙwarai shi ke sharanka kuka, idan ka shiga matsala sai ya taimake ka. Daɗi ko wahala ba su sa ya barka. Wannan shine aboki. Aboki, kaga aboki.
Mai gari ya ina gajiya? Muna lafiya?
Aboki.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Yawwa.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah.
Na ji an ba da sako a gida ana mun kiran gaggawa. Na ce to bari in tattako dai maza ziyarci wannan zuwa.
Yawwa, dama wata matsala ce take faruwa da na ji nake so a kira ka dama domin ka kawo mana ɗauki.
To. To.
Magana ce akan Alhaji Mati da Malam Naziru.
Na ce bari in leƙo Ƙwarai da gaske ya same ni.
Ya same ka kenan? Dama magana ce akan gidan Malam Naziru.
Na'am, to.
To shine muke so ka zo ka biya wani bashi.
To, dama ƙwarai Isa.
Rigima ce a tsakanin Alhaji Mati da Malam Naziru.
To, ƙwarai Isa ɗan malam ya mun maganar, duk ya gaya mun komai.
To.
To.
To shine muke so ka zo ka zauni gidan.
Na.
Domin kar ya zo ya cinye wa Malam Naziru kuɗi takardunsa na gida.
To.
To shine muke so ka zo ka yi wannan taimakon, ka zo ka biya kuɗin wannan bashin da ya ci.
To.
Sai ka zauni gidan.
Na ji ƙwarai da gaske, na ji Isa ɗan malam ya yi min zancen, duk ya gaya min abubuwan da suke faruwa.
To shine dama taimakon da muke so da ka saba.
To.
Shine muke so ka yi.
To. Sai dai ka san shi halin Mati.
Ni ba shiga sabgogin shi nake ba saboda ba mutunci gare shi ba. Shi yasa irin wannan ba shiga sabgarsa nake ba.
To ya za a ai haka za a yi haƙuri a ci gaba da abin da aka saba.
To shikenan, muka yi ma wasu ma, balantana kuma Malam Naziru. Insha Allahu za a shiga lamarin a ga yanda za a yi.
To shikenan.
Sai dai hakan kuma ina so a yi a gaban jama'a domin kowa ya shaida, shi ma a yi abu komai a gaban mutane su gani.
Eh, to ba matsala. Ba matsala. Zuwa gobe za mu samu a kira zama, za mu tura a kira Alhaji Mati ɗin da shi Malam Nazirin.
To wannan Yawwa, to wannan abu yayi daidai haka.
Sai a zauna a yi a gaban jama'a. To na gode, Na gode,
Insha Allah. To a huta lafiya, huta lafiya, huta lafiya, huta lafiya.
Ko koma gida. Alhaji Mati.
Ranka ya daɗe.
Ka ji dukkan maganar da muka yi a nan gurin.
Na'am, ranka ya daɗe.
Yawwa, akan maganar nan da muke yi, ya kamata gobe idan Allah ya kai mu ka zo da takardun gida a bawa Alhaji Abba, kai kuma a baka kuɗinka.
To ranka ya daɗe. Na ji duk abin da aka faɗa.
To.
Amma ni ai ba haka muka yi da Malam Naziru ba.
To ya kuka yi?
Ya za a ce a ɗauki gida a ce za a sayarwa da wani banza?
Kai Alhaji Mati, ka iya bakinka, ka san ayar da kake.
Alhaji Mati.
Tuba nake.
Yanzu Alhaji Abban kake ce wani banza?
A to banza mana, ai ba haka muka yi da shi Malam Naziru ba. Ba haka muka yi da shi ba. Amma a ce za a ɗauki abu a kai wani banza?
To ai Alhaji Mati, dinka gyara kalamanka akan Alhaji Abba, domin nan gurin sulhu muka zo yi.
Tuba nake, ranka ya daɗe.
Domin an ce sulhu alkhairi ne. Ya kamata ka dinga sanin maganar da zaka dinga faɗa. To muna so mu sasanta wannan abun ne, domin ba ma son abun ya kasance ana ta rigingimu, a rasa ya za a yi a kawo bakin zaren. Amma dai gobe ka zo da takardun gida ka bayar, za a baka kuɗinka.
To ranka ya daɗe, ba damuwa. Ubangiji Allah ya nuna mana gobe.
Amin.
Na bar ku lafiya.
To.
Alhaji Abba, ka ji yanda muka yi da shi. Gobe zai zo da takardun gida, za a baka, kai kuma za ka bashi kuɗi, shi kuma Malam Naziru sai ya dinga biyan ka kuɗi.
Ba komai, ranka ya daɗe.
Kai sai ka zauni gidan, shi kuma sai ya dinga biyan ka a hankali a hankali.
Ba komai, ranka ya daɗe. Ba komai, gobe idan ya kawo takardun gida ya kawo, za a bashi kuɗi.
To.
To kuma ranka ya daɗe, sai ka riƙe takardu a hannunka.
To.
Malam Naziru yana biya a hankali a hankali. Har ya gama biyan wannan kuɗi, sai a mallaka masa wannan takardu.
To.
Gida ya koma mallakinsa.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ba komai, ranka ya daɗe.
Allah ya saka da Allah ya saka.
Kuma ranka ya daɗe, idan saboda yanayin na rayuwa, ko da rai zai yi halinsa, to saboda magada, idan Allah ya yi ban waye gari ba kuma, to shi dai wannan abu na mallaka ma Malam Naziru.
To Allah ya saka da alkhairi.
Halak malak.
Allah ya saka da Allah ya saka.
Gida ya koma nashi, a bashi takardu. Kada ya shiga gado kuma.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Kana raye.
Ba komai, Malam Naziru.
Da hannuna zan biya kuɗin.
Ba komai, ba komai, Malam Naziru.
Na gode, Allah ya saka da
Ba komai.
To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode Alhaji Abba.
Ba komai, ranka ya daɗe.
Na gode Alhaji Abba, Allah saka da alheri.
Ba komai.
Allah ya saka ma da alheri. Na gode, na gode.
Ba komai, Malam Naziru.
Na gode.
Ba komai, Malam Naziru.
Allah ya
Ranka ya daɗe, sai wani abu guda ɗaya kuma.
To menene?
Idan Malam Naziru ya fara biyan wannan kuɗi, ya biya 500,000 kawai.
To Allah ya saka da alkhairi.
Biya 500,000, an ban masa 200,000.
Kuma dai To ba komai.
Ba komai.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda ai mutumin kirki ne. Babban mutum ne a gari.
Allah ya saka da
Kwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai, ba komai.
Allah ya ƙara yalwata
Ba komai, ba komai, Malam Naziru. Ba komai, ba komai, yi wa kai ne wannan.
Allah ya saka da alkhairi. To Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. To, ɗan mai gari ya daɗe.
To shikenan, sai Allah ya kai mu goben za mu zo In aka kawo takardun kamar inda kace za mu riƙe a gurin namu.
Masha Allah. To, ba komai. To.
Shi ma yana samu yana biya a hankali a hankali, in Allah ya yarda har ya gama biyan ka kuɗi.
Ba komai. Ba komai.
To abin da kai Allah ya saka da alheri.
Allah zai rufa Allah zai rufa asiri.
Allah ya ƙara yawaitar arziki.
Allah zai rufa asiri.
Allah ya ƙara arziki.
Allah zai rufa asiri. Shi arziki na kowa ne.
An gode.
Allah kuma yana kawo shi inda ya ga dama.
To an gode.
Ba komai.
An gode. Allah ya saka da alheri.
Ba komai.
To, ran mai gari ya daɗe, a tashi lafiya, tashi lafiya, tashi lafiya. Ma Naziru, shikenan, huta lafiya. To, ni na koma. Yawwa, ma Naziru, yawwa.
To Malam Nazir, ka ji wannan abu mun kawo shi ƙarshe.
Alhamdulillah.
Sai kuma dai a kiyaye gaba.
Insha Allah.
Yawwa.
Insha Allah.
Domin idan da irin waɗannan a garin nan namu, kaga ai ba za mu taɓa jin wannan ana ta kakkawo ƙara ba. Shi kuma wancan sai dai ya je da aniyarsa. Hakan dai kar ta kasance ta kuma faruwa. Yawwa. Allah ya kiyaye gaba.
Na gode, na gode.
Allah ya kiyaye gaba.
Na gode.
Allah ya kiyaye gaba.
Madalla.
Aboki, kaga aboki, aboki, kaga aboki. Aboki na ƙwarai shi ke sharanka kuka, idan ka shiga matsala sai ya taimake ka. Daɗi ko wahala ba su sa ya barka. Wannan shine aboki, aboki.
Abokina. Abokina. Salim. Salim.
Ah, abokina, kai ne?
Wallahi ni ne, ya ne?
Wallahi normal, ya garin ne?
Ya na ganka ne kana wani tunane-tunane, me ya faru ne? Ko kai ma ka fara afa ne? Ko ka fara ɗan, ko kai ma ka je Jamaica fufa nan ne ka ɗan fara afa?
Kai, abokina, raba ni da harkan nan taku. Wallahi tunani nake akan maganar da zaluncin da Alhaji Mati ya wa mahaifinmu. To shine gabaki ɗaya abin kaga yake damuna gaba ɗaya. Yanzu fa Alhaji ya maida mahaifinmu baya kenan.
Gaskiya ne. To ka san me ya kamata a yi? Tunda dai har yayi mana irin wannan ko, kawai jewa za mu yi mu tare shi a layi, ka gane, mu sassare shi.
A'a, ba za a yi haka ba gaskiya. Ni ina ganin kawai mu ƙyale shi, mu kai shi kotu kan maganar nan.
Kotu kuma? Ai, kai ka san waye Alhaji Mati kuwa?
A'a.
To na rantse da Allah ko ka kai shi kotun ma ba za ka sha ba. Ɗan cin hanci da rashawa ne fa. Ya san ba ku da hujja, shi yasa ka ji ya ce zai cinye gidan, saboda ka gane shi dama halinsa ne a garin nan, kawai idan zai cuce ka gaba ɗaya sai ya bi duk wata hanya da hujjoji, ya bi hanyoyi ya tattoshe sannan zai cuce ka. Ka gane, ya san me yake fa. Kawai abin da za mu yi, ka gane, in ma ba mu sassare shi ba, kawai mu tare shi mu ƙwaci dukiyar mu, duk ma dai yacce za a yi, kawai dai haƙƙin mu ya fito.
Kana ji abokina, kawai mu bar zancen nan mu canza wata shiras.
Ka ci matsalar ka, to shi kenan kawai ya wuya ka haƙura kenan, amma mu ne wallahi ba za mu haƙura ba.
Ko wahala ba su sa ya barka. Wannan shine aboki, aboki, kaga aboki, aboki ya ka abokina.